Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka faru a makon da muke ban kwana da shi. To a cikin shirin na wannan makon kuwa za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na buƙatar sama da dala miliyan 900 domin ayyukan agaji a shiyar arewa maso gabashin Najeriya.
Yes!
Gwamnatin jihar Jigawa ta ba da rancen sama da naira miliyan 3,000 ga hukumar alhazai ta jihar.
Wow.
Majalisar Dokokin Amurka ta fara yunkurin baiwa shugaba Trump damar yin wa'adin mulki na uku. To yanzu kuma ga cikakken shirin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana dala miliyan 910 a matsayin adadin kuɗaɗen da take buƙata domin gudanar da ayyukan agaji a shiyar arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Majalisar dai ta bayyana buƙatar hakan ne a yayin wani taro da ya danganci ayyukan agajin da ya gudana ranar Alhamis ɗin da ta gabata a birnin tarayya Abuja. Inda ta ce rikice-rikicen da ke faruwa a ƙasashen Ukraine da Sudan da kuma yankin zirin Gaza ne suka ɗauki hankalin majalisar daga tarzomar da ke faruwa a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Sai dai kuma wasu na ganin matakin buƙatar kuɗaɗen na wannan karon babu wani amfani da zai yi, musamman bisa la'akari da ɗimbin shekarun da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniyar suka ɗauka a shiyar ba tare da samar da wani ci gaba ba. Wannan dai yana zuwa ne da tazarar 'yan watanni bayan ikirarin da rundunar sojin Najeriya ta yi cewa mayaƙan Boko Haram na da iyayen gidan da ke tsaya musu daga ƙetare. A makon da muke ban kwanan da shi ne gwamnatin jihar Jigawa ta amince da buƙatar bada rancen naira miliyan 3,000 da miliyan 360 ga hukumar alhazai ta jihar domin fara shirye-shiryen aikin hajjin bana. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Alhaji Sagir Musa, ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwar jihar, inda ya ce majalisar ta kuma amince da buƙatar shigar da 'yan siyasar da ke riƙe da mukamai a jihar cikin shirin inshorar lafiyar da ake wa lakabi da JICHMA a jihar. Alhaji Sagir Musa ya ce majalisar ta kuma amince da buƙatar ware wata naira miliyan 250 domin samar da abinci mai gina jiki ga mata masu juna biyu a jihar. A yayin da masana tattalin arziki a Najeriya ke ci gaba da nuna fargaba dangane da makomar tattalin arzikin ƙasar sakamakon yadda matasa ke rungumar rayuwar ƙarya, wata matashiya da ke rajin inganta rayuwar al'umma a jihar Jigawa mai suna Kwamarad Ummi ta ce tabbas akwai waccar matsala a tsakanin matasan. Kwamarad Ummi ta bayyana haka ne a yayin wata zantawa da MAB Hausa TV.
Tabbas wannan rayuwa ta packaging tana faruwa sosai, kuma idan ce ma sosai, irin sosai ɗin nan, saboda 'yan mata sun ɗau ƙarya, samari sun ɗau ƙarya, saboda kowa yana so ya yi ƙoƙari wajen burge ɗan uwansa. Wata tana so ta sa kaya mai kyau, ta siyi mota, ta yi gida, ta riƙe waya manya-manya, ta ga tana riƙe manyan kuɗi, ta zama celebrity. To kuma sai dai gashi bata da kuɗin. To sai ta yi amfani da dama wajen zuwa ana ba da aron kaya, ana ba da aron waya, ana ba da aron duk wasu abubuwa da kake nema, akwai na aron su. Sai ta je ta ba da kuɗi domin ta je ta karɓo wannan abu domin ta zo ta burge samari a cikin gari, wanda su ma hakan samaran kusan du ɗaya.
Haka kuma ta koka dangane da yadda buƙatar burge samari ke kai 'yan mata ga matakin fasadi a dalilin alkawarin 'yan kuɗaɗe kalilan.
Aka ga wata yanzu akan common ₦500, ba raina ₦500 ba, za ta iya zuwa ta ba da kanta, kai a tayi wucan duniya a ɗauka ₦10,000 a bata. To ita ta yarda da wannan, ta je ta yi wannan abu domin a bata wannan kuɗi, domin ta samu yadda za a yi ta sai wani abu da zai burge samari, ta zo ta yi ado da shi. Wannan shine abin da yake ƙara faruwa ga 'yan mata.
Sai dai kuma Kwamarar Ummi ta ce ba komai ne ke kai matan ga waccar halaka ba, illa matsalar rashin martaba sana'a da kuma aikata ta.
Sana'a ko ita ce babban rufin asiri yanzu a rayuwar mace da namiji, domin a yanzu idan kina sana'a kin wuce saurayi ya zo ya miki ƙarya da 5,000, 10,000, kai 100,000 ma kin wuce ajinta. Kai ko aikin gwamnati kake yi, in dai aikin gwamnati irin aikin gwamnati na yanzu ne, to sana'a ta fi shi rufin asiri, saboda sai kin kwanaki da a ɗauka a baki. Ita kwa sana'a kullum shigowa yake yake ficewa. To inda a ce za a tsaya a dogara da sana'a, wallahi kun fi ƙarfin reni, kuma duk wani celebrities da kike so ki zama za ki zama.
Kwamarar Ummi kenan, wata matashiya da ke rajin inganta rayuwar al'umma a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya ya bayyana damuwa dangane da yadda al'adar bara ke ƙara samun gurin zama a ƙasar. Kwamarad Ahmad Ilalla ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da MAB Hausa TV.
Inda ya ce barar na zubar da kimar dukkanin al'ummar da ke yin ta a idanun duniya.
A gaskiya ita al'ada ta yin bara abu ne wanda yake zubar da kima da mutunci da darajar wannan al'ummar da mutanen suke kare raina a sunan yawon bara. Sannan tana zo da mutunci da shi kansa wannan wanda yake yawon bara, ko wanne ya kalle shi baya ganinsa da kima da mutunci da daraja, musamman ma a yanayin da aka samu kai cewa an maida ita bara tamkar sana'a.
Kwamarat Ahmad Ilalla ya kuma koka dangane da yadda al'ummar arewacin Najeriya ke bullo da sabbin dabarun aiwatar da bara a ƙasar.
Za ka ga mutane suna yawo suna neman bara, ita ce hanyar samun su. Wasu suna ƙarerayi da ciwo, wani ya ɗaura ƙafarsa, wani ya sa filista ya ce bai da lafiya, wani na yawo da katin asibiti duk da sunan bara. To wani abubuwa ne wanda suke zubar da darajar al'ummar wannan da suke yin wannan bara.
Sai dai kuma ya ce akwai buƙatar mahukunta a Najeriya su bullo da tsare-tsare na musamman domin lura da mutanen da ke buƙatar agaji ko ɗauki a ƙasar.
Babban abin da yake damun zamantakewa ta al'ummominmu, musamman na Najeriya ko arewacin Najeriya, ba mu da wani kyakkyawan tsari na zumunci ko kyakkyawan tsari na zamantakewa tsakanin masu wadata da kuma wanda ba su da wadata, kuma musamman ma da mutanen da suke buƙatar taimako ɗin. To kamata ya ce muna da wani tsari ta inda za a shiga al'amarin waɗannan mutanen domin a kawo musu ɗauki.
Kwamarat Ahmad Ilalla kenan, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. A makon da muke ban kwanan da shine wani mamba a zauren majalisar dokokin Amurka ya gabatar da wani ƙuduri da ke buƙatar bada damar yin wa'adin mulki na uku ga sabon shugaban ƙasar Donald Trump. Dan majalisar mai suna Andy Ogles dai ya gabatar da ƙudurin ne ƙasa da mako guda bayan rantsar da sabon shugaban ƙasar, inda ake zargin matakin a matsayin wani shiri daga shugaba Trump. Sai dai kuma bayanai sun ce zai yi wahala ƙudurin ya kai ga nasara, sakamakon yadda gyaran kundin tsarin mulkin Amurka ke da wahala. Domin kuwa dole ne ɗaukacin 'yan majalisar Republican su amince da ƙudurin kafin kaiwa ga nasara, lamarin da ake ganin mawuyaci ne. Daman da ya sashi na 22 a kundin tsarin mulkin Amurka ne ya ƙayyade wa'adin mulki biyu ga dukkanin wanda zai shugabanci ƙasar. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.